Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro. Kashi na 8 wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, ita ma kuma ya ƙara ɗaukaka ta, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da sassafe suna karyawa, Nazi'a tana makaranta Abba ya shigo ya ce, "Ke Nabila, zo nan dan jakar ubanki." Fitowa ta ce, "Abba gani." Ƙaton faranti Safiya ta miƙo masa, ya gama ƙulla attarugu, tattasai da tumatir a fararen leda, har albasa ya jera a tire ya cika shi dam. Ya ce, "Ɗauki ki zaga inda kike son za ki shiga, kin koma talla ba ke ba gidan goro. Kuma ki tabbata kin samo mijin aure a wajen talla." Hajiya Binta ta ce, "Ki dinga turo ƙirji gaba ko maza za su ga baiwar da Allah ya miki. Sosai su zo, amma shegen baƙin jininki ya yi yawa." Nabila ta galla mata rara. Abba ya ce, "To kin ji dai abin da Hajiya ta ce, saboda haka ki yanda ta ce ko na tsine miki." Nabila ta sa hijab za ta tafi, amma Safiya ta fito tana cewa, "Munafuka, saka hularki ta 'yan acaɓa da mayafi yanda kike yi." Nabila ba musu ta saka yanda ta ce ɗin, ta ɗaura farantin talla a kanta. Abba ya ce, "Ki bi ko ina ki zaga lungu da saƙo, kowa ya ganki yauwa." Bata ce komai ba ta fita kamar yanda aka umarce ta ta haka. Nabila ta hankaɗo ƙirji kamar mai gantsarewa saboda rashin mutunci. Nabila ta yi waje a haka tana zagawa, kuma bata buɗe baki ta ce ga kayan miya ba. Kawai yanda aka ce ta ɗauka ta zaga unguwa lungu da saƙo haka ta yi, wai zagayawa take ba ko magana, kuma ko an tsaida ta ba ta tsayawa, ba ta kula kowa, yawonta take lungu-lungu tun safe har yamma. Ƙarshe ta biyo ta layin gidan Alex, sai ga motarsa kuwa ya dawo zai shiga gida. Ya hango Nabila kamar za ta cire ƙirji saboda yanda ta masa ta sa mayafi ta rufe ƙirjinta. Ta turo shi a gaba. Alex dariya kawai, tafiyar ce ta kama shi, ya tsaya yana kallon ikon Allah. Har ta ƙaraso jikin motarsa tana kallon shi ido cikin ido. Gilas ya sauke, ta zo ta tsaya ƙirere, kasa daurewa ta yi. Ita ma ta fara yi wa kanta dariya. Alex ya ce, "'Yan mata kin yi fa, na gani ina so." Dariya suka yi tare. Nabila ta ce, "A ina haka iya magana haka?" Nabila ta ce, "Mu je, ni yunwa nake ji." Gidan ta shiga ta dafa indomi ta ci. Sannan ta huta ta ɗauki kayan miyarta ba ta siyar da ko ɗaya ba ta koma gida. Su Safiya kuwa suka saki salati tare da kwalawa Hashim kira ya zo ya ga abu yanda ya ɗaura Nabila talla. Haka ta dawo da shi. Abba ya ce, "Au ba tallan kika je ba?" Nabila ta ce, "Abba ya kuka ba da kuka bani cewa kuka yi na zaga lungu da saƙo kowa ya gani, sannan na nuna wa maza baiwata, to ai shi na yi, dama cewa kai na siyar." Takaici ya kama Abba ya ce, "An gama Nabila, wallahi kin jawo kanki. Aure zan miki, za ki sha mamaki. Gobe ki shirya, wanda na yanke hukunci zan aura miki gobe zai zo. Zai zo zance. Allah ya kawo shi Abba," cewar Nabila. Ta ajiye tire ta shige ɗakin ta ta kwanta, ta bar su da surutai a nan. Washe gari ba su kula Nabila da zancen talla ba, suna gani ta fita harkarta. Motar Huzaifa ta karɓa ta fita tana tuƙawa cike da nutsuwa har gidan Alex.
Alex bai san ta iya mota ba lokacin, yana gadin ya ga ta shigo a cikin mota ta burge shi. Alex wani haske da kyau yake ƙarawa kullum, jin daɗi yana ratsa shi. Zuwa ta yi ta gaishe shi ya ce mu je yau na kai ki ki ci abinci a restaurant. Ni ba zan ci ba amma ni ma irin ta mutum zan yi, ina gani suna kai 'yan mata. Nabila banza ta faɗi ta washe baki ta ce, Allah ja zamanin ka honorable mu je. Alex ya ce me yasa ke ba kya sa kaya masu kyau, kina kwalliya irin na 'yan mata 'yan gayu. Kafin ya rufe baki Nabila ta ce talauci ciki da bai. Na gama ƙoshi ta ko'ina da talauci, ta ya zan yi gayu? Motar da ta zo da ita ya shiga gaba ita ta yi driving zuwa wani restaurant haɗaɗɗe na manya. Ko da suka shiga sakwara ce Nabila ta zaɓa da farfesun kaza, gefe kuma ta zaɓi fried rice da chicken aka mata take away za ta tafi da shi gida. Cokali aka kawo wa Nabila ta ce ku je da abinku ba zan ci da cokali ba, matsiyatan ma'aikata ba abin da kuka iya sai cuta. Wato so kuke na ci da cokali salon na daɗe ban cinye ba har ciki na ya cika na bar muku ragowar banza ta faɗi ko? To ko ɗigon miya ba zan rage ba, kar ku sa ran za ku ƙaru da ni, ku samu siɗi ko almajiri ne sai dai ya mai da mai tarshi. Mutanen da ke wajen suka dinga dariya shi kuwa Alex ya sa ta a gaba yana ta kallonta. Hannayenta ta wanke ta shigo duk mutanen da ke gabanta ba ruwanta da wata yanga. Zagewa ta yi ta ƙoshi lemo Alex ya buɗe mata tare da bata a baki da kansa wai shi ma ya zama mutum. Ana ta kallon su sai dai sarƙar Alex ta cross ta nuna da cewa shi fa Kirista ne. Sai da ta gama yana ta jin daɗi ta sauke shi a gidansa ta yi gaba da ta maidawa Huzaifa motar shi ta koma gidansu. Bayan sallar isha yaro ya shigo ya ce wai ana sallama da Nabila ta zo in ji Aminu wanda zai aure ta. Nabila ta yi dariyar yaƙe ta ce je ka ce ga ta nan. Su Safiya sai kuskus suke yi suna dariyar mugunta. A hankali Nabila ta leƙa ta ga waye Aminu, wani garjejen mutum ta hango mai azabar ƙiba, cikinsa ƙato gashi baƙi wuluk yana ta busar hayaƙin wiwi. Gida ta dawo ta ɗauki ƙaton itace faskare. Tana fita ta samu kusa da kan Aminu jikin katanga ta maka itacen da ƙarfin tsiya. Aminu ya yi mugun firgita ya yi zaton a kansa ta kwaɗa itacen sai ya dafe kai yana wayyo kaina ya miƙe da gudu ya yi hanyar gida. Sai da ya yi nisa ya gano ashe fa ba a kansa ta sauke itacen ba ya ce itacen ba ya ce Allah ya so ni ba ruwana wallahi na fasa ba zan aure ta ba ta kashe ni cikin dare. Nan take ya ɗauki waya ya kira Abba ya ce masa mutunci sannan ya ce ba zan auri ‘yarka ba dama ka san mahaukaciya ce ka ce na je mu ga juna. Abba a fusace ya shigo gidansa yana kiran Nabila yana masifa akan Aminu ya fasa. Nabila ta dinga murna a ranta ta ce saboda Allah Abba ka rasa wa za ka turo min sai kwaɗo wannan ai kwaɗon dawa ne. Abba ya bi ta da zagi iri-iri. Bayan wata 4 rayuwa babu abin da ya canja wa Nabila, kullum sallah da addu'o'i take, tana roƙon Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. Gashi da ƙarfinta tana yaƙi da matan ubanta, kullum rayuwa ba ta mata daɗi daga wannan sai wancan. Tsakaninta da Alex kuwa sun sake shakuwa yayin da 'yan bariki kullum ƙaruwa suke yi a gidan Alex ya kasa korarsu babu mai kula su abin da suka ga dama suke yi. Yau ya kasance ranar Lahadi da daddare ba kowa a gidan Alex yana kwance har ya fara bacci sai ya ji motsin tafiya kamar a bedroom ɗinsa kamar a mafarki ya farka. Buɗe idonsa ke da wuya ya ga mutum ƙaton gardi ya tsaya a kan shi da ƙatuwar wuƙa Yana son ya caka mishi. Allah ya sa Alex ya riƙe hannunsa da ƙarfi ya murɗe shi, wuƙar ta faɗi, ya sa ƙafa ya yi bol da shi. Ya miƙe kan gardin wanda ya sa mask ya rufe fuskarsa don kar a gane shi. Alex ya shiga naushinsa sosai ya fasa masa hanci da baki. Ya fizge face mask ɗin. Wani mutum ne Kirista, da alama shi Ibo ne, nan take Alex ya kafe shi da ido, sai kwakwalwarsa ta faɗa tunani baya iyakan mutumin ya tuna sanda mutumin ya kama shi ya ɗaure shi tare da masa duka. Ya yi tunanin ma Alex ya mutu domin a dajin Kaduna ya ɗaure Alex cikin kogon dutse. Ai Alex zuciya ta zo masa wuya, ya tabbata a baya shi mutum ne bai san me ya faru da shi ba. Gardin wato George da ƙarfi ya kwaci kansa ya fita da gudu. Alex ya bi shi amma tuni ta gadin ya bi ya ɗane saman bishiya, sannan ya taka katanga ya haure waje ya gudu. Alex ya neme shi ko sama ko ƙasa, ya ce in dai bibiya ta kake yi za ka kashe ni, to ni zan kama ka da kaina. A daren Alex ya kwana yana tunani ko zai tuna rayuwarsa ta baya, amma ya kasa, sai ma zazzaɓi da ya rufe shi, idonsa ya jajir, ya fara gurnani kamar zaki. Allah ya sa shi kaɗai ne ba kowa, har ya yi ya gama gari ya waye ya dawo normal yadda yake. Kwana 2 a tsakani Nabila ta gama aikinta, suna zaune suna kallo wayarsa ta yi ƙara. Tunda yake da wayarsa ba wanda ya taɓa kiransa. Ya yi mamaki ya ɗaga ya ce hello. Muryar gardin nan George ya ji yana masa turanci. Ya ce idan ka isa ka zo mu haɗu a daji kusa da jaji. Alex ransa ya ɓaci ya miƙe zumbur da niyyar gamawa da wannan mugu. Ya ce gani nan zan zo, ni kuma sai na gama da kai. Nabila tana kallonsa ta ga yana huci, ya fice da sauri ya bar ta tana kiransa tana Alex, amma ina. Mota ya faɗa ya gaba har gefen dajin ya je sannan ya fita a motar. Ya taka a ƙafa cikin dajin yana tafiya sai da ya mugun nisa a dajin, sannan ba zato ya ji an buga masa katako a kan shi, kuma mutumin ya rufe shi da duka ta ko'ina. Sai da ya yi wa Alex jina-jina ko tashi ya kasa yi. Sai idonsa da yake buɗewa yana nishi sama-sama, amma duk da haka yana zagin George. Shi kuwa George yana ta ƙyalƙyala dariya ya ce, ka tuna waye ni? Ƙwaƙwalwarka za ta iya tuna Emmanuel? Dama mun faɗa maka sai mun kasa rayuwarka. Nan yake ta dariya, ka manta komai ko? Yanzu na san kana iya tuna wani abun. Ba burina na kashe ka ba, burinmu mu lalata rayuwarka yanda ba za ka mori rayuwarka ba a duniya. Kuɗinka kuma ba za ka ji daɗinsu ba. Ina ɗaya bank account ɗinka wanda kuɗaɗenka suke? Wannan kuɗin sai dai bank su cinye tunda mu ma ba mu ci ba. A yanzu a gabanka zan kashe mamanka. Za ka iya tuna mahaifiyarka? Na fi so har abada ba za ka manta ni ba. Nan take Alex ya ga wani ƙaton gardi ya taho da maman shi, hannunta a ɗaure da ƙafafunta. Mamansa wata dattijuwa ce fara kamar baturiya, ta rame ta fita a hayyacinta tana kuka, kanta ko ɗan kwali babu. Tana ta rusa kuka tana kallon ɗanta Alex. Wani gardin ya kawo ta gaban Alex. Nan take Alex ƙwaƙwalwarsa ta faɗa tunanin rayuwarsa da mahaifiyarsa a baya, yanda suke wasa da juna, tana kula da shi, abinci ma a baki take bashi. Baya taɓa cin abinci da kansa, ita take gyara gashinsa yanda take raka shi har mota idan zai tafi ofis. Ga security ko ina ana take masa baya. Kaf ya tuna rayuwarsa da mahaifiyarsa yanda yake jin daɗi take ji da shi. Mamansa tana kuka ta kira sunan Alex da ƙarfi ta ce, Asad ɗana. Alex cikin ƙaraji ya ce mum, gashi ya kasa tashi ya cece ta.
Da ƙyar ya iya durƙusawa a gaban ƙaton George yana roƙonsa da shi ya kashe shi ya bar mom ɗinsa ta rayu, yana ta ba shi haƙuri amma ba imani. Iban nan ya zaro bindiga. Ji kake ta tas ya yi wa maman Alex harbi uku a cikinta. Alex ya saki ihu da ƙaraji tare da kururuwar kuka, bai san sanda ƙarfi ya zo masa ba. Ya suri George ya maka shi da ƙasa, ya ɗauki katako ya shiga dukansa tare da ƙwace bindigar, shi ma ya masa bullet uku. Ya kashe George, sannan yaron George ɗaya ya kawo mahaifiyarsa aka kashe ta ya kwasa da gudu. Zai gudu Alex ya harbe shi, shi ma ya mutu. Nan take ya zube ya dinga kwarara uban kuka yana ihu ya rungume mom ɗin shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.